Asabar ɗinnan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da babban titin nan na Legas zuwa Kalaba. A cikin labaran za ku ji yadda ƙaramin ministan ilimi ta ƙasar nan, Farfesa Suwaiba Ahmad, ta yi magana kan matsalar jarabawar JAMB. Mai martaba Sarkin Daura, Dr. Faruk Umar Faruk, ya ce al'ummar Najeriya ba su da wata mafita da ta wuce su koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a iya dakatar da matsalar yunwa da ake fama da ita a Gaza. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Kanin labaran kuka saurara da fari, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. A ranar Asabar ɗinnan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da babban titin nan na Legas zuwa Kalaba, wanda yawan kuɗin da gwamnatinsa ta ware domin aikin ya jawo cece-kuce a faɗin ƙasar nan. A tattaunawarsa da majiyarmu, ƙaramin ministan ayyuka Bello Muhammad ya ce titin yana da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da kuma buɗe hanyoyin hada-hadar kasuwanci da ci gaban tattalin arziki da samar wa matasa ayyukan yi. Ya ƙara da cewa aikin wani ɓangare ne na wasu muhimman ayyuka na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ƙudura niyyar yi a ƙasar nan domin a buɗe tattalin arziki kuma jama'a su samu walwala. Sannan kuma ya rage wahalhalu na sufuri da jama'a da kayayyaki abubuwan more rayuwa. Dangane da sukar da ake yi game da batun ƙaddamar da titin a halin yanzu, ko aikin ya kammalu ko kuma bai kammalu ba, ministan ya ce ai ƙaddamar da titi daban, kammalawa daban. Akan ma ƙaddamar da titi ko an ƙare ko ba ƙare ba. Ya kuma tabbatar da cewa ya zuwa tsawon kilomita 30 kawai aka gina, duk kilomita ɗaya ya kai tsawon kilomita 750 akan naira miliyan 4,000, inda gaba ɗayansu zai laƙume naira tiriliyan 3. A nan kuwa, ƙaramar ministan ilimi ta ƙasar nan, Farfesa Suwaiba Ahmad, ta yi tsokaci kan matsalar da ɗalibai suka fuskanta a lokacin da suke zana jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare, wato JAMB ta bana. Ministan ta ƙaryata cewa manyan Arewa ba su tsaya wa ɗaliban da suka fito daga yankin ba domin ganin an ba su damar sake rubuta jarabawar kamar yadda na kudancin ƙasar nan suka sake. Suwaiba ta bayyana hakan ne jim kaɗan bayan wata ziyara da ta kawo tashar Muhasa a safiyar wannan rana.
Issue na JAMB, zan iya cewa ko a ina ne a duniya ana samun abin da ake cewa system glitch. So ba na abu bane an samu system glitch ne, wanda yake kuma ana gane cewa an samu system glitch ɗin nan, aka fito aka yi bayani, kuma waɗanda abin ya affecting, tunda shi kamar system glitch zaka iya faɗan exact mutanen da abin ya affecting, wanda yake an yi identifying ɗin abin da mutanen da abin ya affecting, kuma an ba su dama na su zo su sake yin jaraba saboda kar su zama at a disadvantage. Kamar yadda na gaya maka, a system glitch zaka duba exact locations ɗin da abin da ya faru. Abu ne da ake aiki da ake magana da kimiyya da fasaha. An san inda ya faru, wanda yake system glitch ɗin bai affecting ɗin mutanen arewacin ƙasar nan ba. Abin da ya affecting an gane a kudancin ma, ba a duka kowane area ba ne ba. An san states da locations ɗin da abin ya affecting, wanda ke su ne aka bawa dama domin su sake jarabawar. Da ya yi affecting na arewaci, su ma za a ba su dama su ma su sake.
Haka kuma ƙaramar ministan Suwaiba Ahmad ta yi magana kan tsarin manhajar karatu a ƙasar nan.
Harka ta kalanda ta makaranta, kun san cewa education a concurrent list yake. Akwai federal government, akwai state government. Kowace state government ita take gudanar da tsarukanta. So kowace jiha tana da dama na fitar da kalanda ta ilimi. Kawai mu a federal level muna fitar da overall guidance ne, amma ba zancen mu zo mu ce wai ga yanda state za ta yi tsarinta na harkar karatunta a tsari na nan. Muna da uniform curricula da muke operating, amma other specific details kuma wannan yana hannun state.
Ƙaramar ministan ilimi kenan, Suwaiba Ahmad. A nan kuwa, kusan shekara guda bayan hukuncin kotun koli kan baiwa ƙananan hukumomin Najeriya 774 'yancin cin gashin kai, amma har yanzu ba a fara aiwatar da wannan tsari ba. Babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN Ya bayyana cewa duk jihar da ta ƙi aiwatar da hukuncin za ta fuskanci mummunan hukunci sakamakon haka. A cewar ministan shari'ar, alhakin aiwatar da hukunci da tabbatar da baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye na ƙarƙashin ikon ofishin mai kula da kuɗi na gwamnatin tarayya. Mai magana da yawun ministan shari'a, Kwamaradin, ya shaidawa manema labarai cewa batun aiwatar da hukuncin ya wuce yadda ake tsammani. Abubuwan da mutane suke yawo da shi a kafafen sada zumunta na jinkirin wajen aiwatar da hukuncin shigar sharaɗin Babban Bankin Najeriya CBN kan ƙananan hukumomi 774. Rahotanni sun ce kuɗin na shekaru 2 kafin su iya karɓa kasafin kuɗaɗensu kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya zai ɗan ja lokaci, amma kuma wannan dama ce ga sauran jihohi da su fara aiwatar da wannan ƙuduri. Jam'iyyar APC a jihar Kano ta bayyana rashin gamsuwa da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya halasta zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano. Jam'iyyar ta kuma bayyana cewa ba za ta naɗe hannayenta kan hukuncin ba, domin har yanzu kokenta na rashin ingancin zaɓen yana nan daram. A wata hira da manema labarai, sakataren yaɗa labarai na APC a jihar Kano, Ahmad S. Arwa, ya bayyana cewa jam'iyyar za ta nazarci hukuncin sosai. Ya ce hukuncin bai karya musu gwiwa ba. Ya bayyana cewa jam'iyyar APC za ta duba yiwuwar ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli bayan ta kammala tattaunawa da lauyoyinta kan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da aka yanke a ranar Juma'a. A ranar Juma'a ne kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin tarayya Abuja ta soke hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta yanke, wanda ya hana hukumar zaɓe ta jihar Kano Kansis gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Amma Ruwa ya ce wannan hukuncin bai nufin jam'iyyar ba za ta samu nasara nan gaba ba, musamman ma idan aka ɗauka ƙara zuwa kotun ƙoli. Masana sun ce matsalolin tattalin arziki da rayuwa sun haifarwa da iyayen yara a Najeriya manyan matsaloli game da ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yansu da kuma samun ingantacciyar rayuwa. Sun ce ga misalin fatara, rashin aikin yi da matsananciyar tsadan kayan buƙata na yau da kullum ya sa iyaye ba sa iya biyan muhimman buƙatun 'ya'yansu kamar abinci da tufafi da ma kyakkyawan makwanci da matsuguni saboda ƙarancin abin hannu. Masana sun ce irin waɗannan matsaloli na ƙara jefa yara cikin matsalolin rayuwa, musamman matasa. Wasu kan tsinci kansu a harkar fataucin miyagun ƙwayoyi da sace-sace da kuma yin garkuwa da mutane da karuwanci ga 'ya'ya mata. Wasu iyaye sun magantu kan wannan matsala.
Haka ne, duk da yanayin rayuwa ana ci, ba wanda bai san yanayin da ake ciki ba. Saboda duk abin da mutum yake samu ba lallai ne ya ishe ka ka ɗau nauyin gaba ɗaya iyalanka ba. Saboda amma sai dai ka rage iya abin da za ka iya yi, tunda ana zaune duk ana haƙuri ne da rayuwa daidai yanda ya kamata. Amma gaskiya ana cikin wani hali, ya sa yara muna ba su tarbiyyar da daidai wadda muka ga za mu iya bayarwa.
To, ƙoƙari muna bakin gwargwado iya iyawanmu. Idan mun fita, abin da Allah ya ba mu mu kawo, mu iya bakin gwargwadonmu.
In dai kana Najeriya ko kuma duk duniya man da kake, ai duk abin da zaka iya, in ka san me nauyin ka, ka san shi, kuma kana zaka yi wannan iya abin da Allah ya baka ikon yi. Musamman misali kuma ita tarbiyya, in baka da tarbiyya kai, to wace tarbiyya zaka bayar? Saboda haka in kana maganar mace tarbiyya mutum yake bayarwa, sai ya koma shi kansa wace irin tarbiyya aka bashi. Kamar yanzu ne matsalar da take faruwa na tarbiyya generally. In ma kai ka zauna ka ba naka tarbiyyar, waɗansu kuma su ba nasu ba. Shi sa al'umma ko kuma society ɗin yanzu muke shan wahala. Zaka ji yaro ya yi ashar ɗin da a shekara 40 da ta wuce ba za ka taɓa tunanin za a yi ta ba. Kuma abin da ke bani mamaki yawa da kai shine al'umma suna zaune suna kallon suna irin wannan abun, ba wanda zai musu magana. Na sha ji, na sha gani a gurare da yawa, zaka ji yaro ƙarami da babba da wanda ta zama tashi, zaka ji zagi na cin mutunci na al'aura suna wa junansu, wani ma da kamanceceniya kamar ta wasa, amma kuma ba wanda zai tsawatar musu. So ita tarbiyya ba wai ni me nake wa nawa ba, me al'umma gaba ɗaya muka yi ƙoƙari mu yi wa ita kanta al'ummar mu, ita shine maganar tarbiyya.
Bayan gaisuwa da fatan alheri, ina ba da shawari ga iyayen yara su daina barin yaransu sasakai a kan titi. Suna shigowa titi, mai mota ina kawo kai, mai mashin ina kawo kai, mai keke ina kawo kai, mai tafiyar ƙafa ina kawo kai. Idan wani abu ya faru akan wannan lokacin, za a ga abin bai yi kyau ba. Saboda haka Ina fatan alheri ga iyayen yara da Allah su riƙa kula da yara. In suna kula da yaran, abin zai zama alkhairi ga dukkan abokan aikace-aikace da ake yi, kuma zai zama alkhairi a dangane da mu gabaki ɗaya.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa. Za ku iya sauraron labaran namu da ma sauran shirye-shiryen mu a intanet a www.muhasatbr.ng ko ma ku sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X duk @MuhasaTBR. Labaran za su ɗora, ku dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan wata sabuwar doka ta musamman da za ta rage farashin haƙo mai da iskar gas a Najeriya. Wannan mataki na da nufin jawo masu zuba jari da kuma ƙara kuɗaɗen shiga na gwamnati. Dokar da ake kira Dokar Taimako don Rage Farashin Ayyukan Mai da Iskar Gas ta shekarar da muke ciki za ta ba da gudunmawar haraji ga kamfanonin mai da gas da suka rage farashin ayyukansu bisa ƙa'idojin masana'antu. Kamfanonin da suka cimma waɗannan mataki za su iya samun kashi 50 na ƙarin kuɗin da gwamnati za ta samu daga ragin duk farashin. Duk da haka, gudunmawar harajin ba za ta wuce kashi 20 na harajin da kamfanin ke bayarwa a shekara ba. Domin tabbatar da daidaito tsakanin taimakon masu zuba jari da kuma kula da kuɗin shigar gwamnati. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce wannan doka ta nuna cewa sun himmatu wajen gina masana'antar mai da iskar gas mai inganci da za ta iya ƙara wa juna sani don amfanin 'yan Najeriya. Shugaban ƙasar ya ce yana da mahimmanci ga makomar 'yan ƙasa, musamman samar da ayyukan yi ga ɗimbin matasa. Gwamnati ta yi imanin cewa wannan doka za ta ƙara inganci a fannin mai da iskar gas. A yau Asabar ne aka gudanar da taron rufe musabakar karatun Alkur'ani mai girma wadda aka shirya yi domin yi wa mahaifiyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Alhaja Abidat Mogaji, addu'a. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya sahalewa tsohon sakataren Kano ta Tsakiya Bashir Garba Lado ya jagoranci shirya taron a ƙananan hukumomin jihar Kano 44, wanda ya haɗa da ɗalibai 4,000 da ɗoriya. Yayin da yake yi wa abokin aiki Hassan Abdu Mai Blouse ƙarin haske, Sanata Bashir Garba Lado ya ce taron ba na siyasa ba ne.
Wato ba mu jawo irin mu ko kuma ce mutane na irin kamar 'yan siyasa cikin wannan al'amari ba, domin wannan yau rana ce ta ɗalibai, ta almajirai da malaman Alkur'ani da limamai. Shi sa muka cika wannan wuri da irin wannan mutane. Shi sa in kun kula akwai shugaban Tijjaniya na duniya, wato Sheikh Muhammadu Mahi Sheikh Ibrahim Inyas, shi daga ƙasar Senegal, wato shugaban ɗariƙar Tijjaniya, ya samu halarta wannan wuri, da kuma irin su shugaban ɗariƙar wato Kadiriya, wato Sheikh Karibullah, da na su Izala da sauransu. Haka kuma kamar yadda kuka gani, wato ambasadoji na ƙasashen musulmai, wato kamar Saudi Arabia, Egypt, Algeria, Sudan, Senegal, Libya, Turkey, duk sun zo sun halarci wannan wuri. Mun samu kuma alƙalai da suka zo daga ƙasashen musulmi na Afirka, wato kamar Egypt da Algeria da Senegal, domin su zo su haɗu tare da alƙalanmu su yi aiki domin a yi adalci a fitar da gwanaye. Kuma alhamdulillah, wani abu da zai baka mamaki shine da wanda suka zo daga waje da kuma wanda suka yi a nan ɗin, duk kusan matsaya ɗaya suka samu wajen fitar da gwanaye. So har haka muna wa Allah godiya, kuma muna wa kowa da ya samu zuwa wannan taro godiya, da fatan Allah ya kai kowa lafiya, Allah kuma ya ba da lada, Allah kuma ya ji kan iyayenmu. Sannan na yi bayani akan cewa mu da muka rasa iyayenmu mata, mu ma Allah ya haɗa mu da su a aljannar Firdaus insha Allah.
Yayin taron, mai martaba Sarkin Daura, wato Dr. Faruk Umar Faruk CON, ya ce al'ummar Najeriya ba su da wata mafita dangane da matsalolin da ke damun su face su koma ga Allah Subhanahu wata'ala da kuma yin karatun Alkur'ani mai girma.
Ina mai godiya ƙwarai na ga 'ya'yan wannan mata har da zakajin Hausa da naɗa na ganta a wannan wuri. An gayyace mutane daban-daban daga nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Akan wannan addu'a ta musamman. Wannan addu'a ba ta shafi kawai mahaifiyar shugaban ƙasa ba ne, ta shafi al'ummar Najeriya. Za mu sami albarkar wannan addu'a a cikin wannan ƙasa ta mu Najeriya. Za mu sami biyan buƙatar mu a cikin wannan ƙasa ta mu Najeriya. Za mu sami ɗauki daga Allah a darajar wannan taro da aka yi, darajar yadda aka yi gasar Alƙur'ani mai tsarki, da yadda aka fassara shi yanzu, da yadda yanzu ake addu'o'i. An tara malamai daban-daban daga kowace nahiya, daga kowace ɗariƙa, don ba da gudunmuwarsu na samun ingantacciyar fahimta.
A nasa jawabin, shugaban kwamitin shirya musabakar, Malam Ibrahim Khalil, ya bayyana musabakar a matsayin abin da ya dace.
Muna godiya ga Allah da aka yi wannan musabaka lafiya aka gama lafiya. Wani damar musabakan nan ba yanzu aka fara ta ba, tun zamanin su Imam Malik aka fara yin ta. Kuma wannan tunani na wannan musabaka tunani ne mai kyau wanda aka yi shi domin ya ƙara ma yara da matasa da manya karsashi na komawa akan karatun Alkur'ani. Kuma Kano daman ga Profesa nan, limamin Kano, ya sani a nan ne aka fara yin ita wannan musabaka kafin ta faɗaɗa. Najeriya kuma ƙasa ce wadda take cike da alheri da albarka a koyaushe, da haka duk wani abu na alheri yana zuwa gare ta, kamar yadda wannan 'yan kwamiti waɗanda suka yi aiki ba ji ba gani sun nuna kishi da ƙauna da soyayyarsu ga Alkur'ani da kuma girmamawarsu ga Najeriya da kuma son su su ga cewa Najeriya ta yi fice a duk wani aiki na alheri. Muna fatan Allah ya saka musu da alheri.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka samu nasara sun tofa albarkacin bakin su.
Ni ce wacce na yi ta ɗaya a izu 60 a wannan musabaka da aka yi. Ba abin da zan ce sai dai na ce alhamdulillah. Allah na gode ma da wannan nasara da na samu. Ina godiya ga wanda ya haɗa wannan musabaka. Ina godiya ma iyayena da suka tallafa min har na kawo ga haka. Ina godiya ga malamaina da 'yan uwana duka gabaki ɗaya. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala ya bamu matsayi na biyu a cikin wannan musabaka a category na biyu, wato ajin izu 40. Alhamdulillah. Babu shakka wannan wani matsayi ne wanda yake abin alfahari kuma abin farin ciki, ba ma ga kai kaɗai wanda kai musharaka ba, hatta ga wanda suke makusantanka su ma wannan abu ne na farin ciki a ce a harkar neman aljanna kuma ka zama har mataki na biyu. Wannan abu ne wanda yake abin alfahari. Alhamdulillah, Allah ya kara mana daga falalarsa.
Ɗaliban da suka zo na ɗaya musabakar izifi 60 sun samu kyautar gida da kujerar aikin hajji da littattafan addini da kuma kuɗi naira miliyan 1. Taron dai ya samu halartar manyan baƙi daga ciki da wajen Najeriya, ciki har da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda Sanata Hadi Sirika ya wakilta. A duk ƙarshen wata gwamnatin jihar Kano na gudanar da aikin tsaftace muhalli domin tsaftace ma'aikatu da gidaje da unguwanni ta yadda jihar Kano za ta kasance cikin tsafta. Kazalika jama'ar ta masu kasance cikin ƙoshin lafiya. Lokacin tsafta na farawa ne daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 10 na safe. Kuma iya wannan tsawon lokaci dokar hana fita na aiki domin mutane su kasance a cikin unguwanninsu cikin tsafta da kuma kwanciyar hankali. Sai dai yawancin unguwanni da tituna na fama da ƙazanta, za ka tarar da tsibirin shara a gefen hanya, ga kuma shara a bakin kwatoci. Shin me yake faruwa? Me kuma yake kawo cikas a aikin tsaftace muhalli? Me jama'a za su ce game da tsaftace muhalli yadda ya kamata?
A gani na dai gaskiya ya kamata a ce mutane, idan aka ce an ware ƙarshen wata, kamata a ce mutane su dinga zaunawa a gidajensu domin gudanar da wannan sanitation ɗin. Saboda wannan za ki ga, for example, yanzu kamar damuna da take zuwa, idan mutane ba sa gyara irin kwatocinsu haka, idan ruwa ya zo shi wannan abun yana causing ɗin problem da za ki ga kwatocin mutane, ruwa ya zo wani in kwata ta cika sosai, ruwa baya hucewa, hanya za ki ga duk ta ɓaci, ta lalace, bola ta fito ta shiga cikin kwatoci. Duk za ka ga wani unguwa ka zo ka ga kwatoci duk akan hanya haka. To kuma matsalar gaskiya mutane irin wannan rashin irin haɗin kai ne yake sa mutane ba sa fitowa irin wannan. Idan aka ce irin society haka mutane suna da ɗan irin haɗin kai ɗin nan a unguwa, cewa wannan mai gidan ya fito, wannan ya fito, an haɗa an yi, za ka ga mutane ana ƙoƙari a
Gwamnati na yin ƙoƙari sosai Wajen taga ta haɗa agencies wanda za su suna ɓangare na sanitation. Kamar yanzu in kallo in su unguwannin, za ka ga akwai wasu ma'aikata da suke zuwa duk ranar weekend su zo su share unguwa, su samu abu su sa, su zo da motan su su kwashe dukkan bolan. Amma a mutanen mu, abin da ya kamata mu yi yanzu, mu goya wa gwamnati baya, mu gane cewa ai mu ne gwamnati. Idan ba mu ba gwamnati, gwamnati ba ita ta mana komai ba, ita za ta samu a hanya ne, mu sai mu sauran. Wannan ilimin shi ya kamata a ce kowa ya mallaka. Gwamnati na yin ƙoƙari wajen sanitation, Allah ya sani, mu ma mun sani, kuma mu ma mu namu ƙoƙarin.
Abin da yake janyowa za ga mutane ba sa fitowa sanitation, abu ɗaya ne zuwa biyu. Wani zubin rashin haɗin kai a unguwa yana kawo wannan. Wasu kuma za ga in aka ce ranar sanitation, ranar ne suke da hutun da za su zauna su huta, su kwanta su yi bacci. Shine kawai nake ganin kamar wannan. Amma rashin haɗin kai shine muhimmin abin da ke kawo wannan abu.
Wakilinmu na harkokin wasanni Khalifa Sharif zai bayyana mana yadda take wakana a fagen wasanni.
Idan muka fara daga nan gida jihar Kano, rahotanni na nuni da cewa mutane 21 sun rasu daga cikin 'yan wasan Kano a hanyar dawowarsu daga gasar National Festival da aka kammala a jihar Ogun. A kan hanyar ta dawowa gida, an tabbatar da cewa motar da 'yan wasan ke ciki ta faɗa ƙasan wata gada ne da ke kan hanyar Kura zuwa jihar Kano. Idan muka tsallaka gasar zakarin nahiyar Turai kuwa, a yau za a karkare wannan gasar, inda za a buga wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Za kuma a fafata wasan ne a filin wasa na Allianz Arena, mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke ƙasar Jamus. A nan kuma Gianpiero Gasperini, bayan shafe shekaru 9 a matsayin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, tuni ya yi bankwana da ƙungiyar, inda ya zama sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. Idan muka tsallaka fagen cinikayya da hada-hadar 'yan wasanni kuwa, inda ake sa ran a gobe 1 ga watan Yuni za a buɗe fagen gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan Ipswich Town, wato ɗan wasa Leon Delph, ɗan asalin ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta dage kai da fata tana son ɗaukar mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, wato Joan Garcia, ɗan asalin ƙasar Sifaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, Jeremy Frimpong, ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Poland. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiga neman ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wato Victor Gyökeres, mai shekara 26, ɗan asalin ƙasar Sweden. Sharif Khalifa Sharifai daga fagen wasanni.
To daga fagen wasannin kuma za mu tsallaka zuwa ga ƙasashen ƙetare, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta iya dakatar da matsalar yunwa da ake fama da ita a Gaza, inda har yanzu ana son a yi hakan da gaske. Shugaban hukumar tallafawa Falasɗinawa na Majalisar Ɗinkin Duniya, Philippe Lazzarini, ya ce al'ummar Gaza na fama da yunwa a daidai lokacin da suke tashi faɗi don tsira da rayukansu a hare-haren da ake kai musu. Ya ce akwai izgilancin taimako, domin duka-duka bai wuce kashi 10% na abin da ake buƙata ba. Mr. Lazzarini ya ce dole ne a bar Majalisar Ɗinkin Duniya da abokan hulɗarta su aikin su na taimakawa waɗannan bayan Allah da abubuwan da suke buƙata. Tun da farko hukumar jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Gaza wuri ne mai fama da yunwa a duniya, inda dukan jama'ar ke yankin ke cikin baƙar yunwa. To da haka muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mai sallama da ku ga bitar muhimman kanin su. Da fari kun ji cewa ranar Asabar ɗinnan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da babban titin nan na Legas zuwa Kalaba, wanda yawan kuɗin da gwamnatinsa ta ware domin aikin ya jawo cece-kuce a faɗin ƙasar nan. A labaran kun ji yadda ƙaramar ministan ilimi ta ƙasar nan Farfesa Suwaiba Ahmad ta yi tsokaci kan matsalar da aka samu a yayin zana jarabawar rubuta wato shiga ga makarantun gaba da sakandare ta JAMB ta bana. Mai martaba Sarkin Daura Dr. Faruk Umar Faruk ya ce al'ummar Najeriya Ba su da wata mafita dangane da su koma ga Allah, su miƙa masa lamuransu, kuma ya taimake su ya magance mana matsalolinmu. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta iya dakatar da matsalar yunwa da ake fama da ita a Gaza idan har ana son yin hakan da gaske. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin labaran ya iso gare ku, sai ni da na karanto, Humaira Tijjani Abdulkadir, ke cewa mu huta lafiya.